Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da za mu ci gaba da karanta muku littafin Su Ne Sanadi. To za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. A ranar Aslam bai zo dinner ba, kuma Momi bata neme shi ba, ita kuma Baby ƙin kwana ɗakin ta yi, wai tana tsoron kada Aslam ya dawo, kuma haka aka yi, cause haka kasa zaune yayi saboda yana son jin ƙarshen maganar da Baby za ta faɗa masa. Around 10 p.m., bayan ya tabbatar kowa ya yi bacci, ya tafi ɗakin ta, amma ba ta nan. Wani irin murmushin takaici yayi tare da cewa, "Za ki gama guduwa ki dawo ki tadda ni, dole sai kin gaya min abin da kika fara faɗa min." The following day, lafiya lau suka yi breakfast kamar babu abin da ke ransa. Cause mom ta ji daɗi da ya nuna bashi da wata damuwa, duk da ta san halin ɗanta da naci kan abu. Baby ma ganin bai nuna damuwa tattare da shi ba yasa ta ɗan samu natsuwa, amma still bata bar jin tsoronsa ba. Baby ma ganin bai nuna damuwa tattare da shi ba yasa ta ɗan samu natsuwa, amma still bata bar jin tsoronsa ba. Komawa ɗakinsa yayi yana tunanin, yana tuna maganar Baby, don yana ɗan still maganar Mommy ne ya kuma dawo mashi. Tunani kala-kala cikin zuciyarsa. Shi dai Allah Allah yake ya ƙara samun keɓewa da Baby, cause he decided ɗin cewa in bata faɗa mashi gaskiya ba, zai ajiye son ta a gefe ya ci ubanta, duk da ya san hakan zai sa Mommy ita ma ta ci ubansa. Amma bai damu ba, shi dai ya ji gaskiyan dalilin da yasa Baby ta tsani Sultan. Bayan ya dawo daga masallaci sallar asuba, sallar la'asar, ya ga shigowar motar Sadiq. Wani irin baƙin ciki da kishi ne suka turnuƙe shi kamar ya mutu. Yana kallon Sadiq ya shiga falo, kuma bayan kamar minti 15 suka fito tare da Baby. Ta sanya wani purple cut lace riga da skirt, rigan fitted, ɗan waist ɗinta a ɗame. Rufe kanta ta yi da ɗan kwalin kayan don ita ba gwanin ɗaurin ɗankwali ba ne. Ta sha light makeup sai annashuwa take. Wani irin takaici ne ya kama Aslam da ke tsaye bakin window, don yanzu yawancin nan ne gurin tsayuwarsa because of Baby. Yana kallon su suka zauna kan chairs da ke cikin garden. Shiru Aslam yayi kamar mai tunanin wani abu. Few seconds later ya buɗe ƙofar ya fita. Direct wajen su ya nufa, fuskarsa babu walwala. Tana ganin sa gabanta ya fara faɗuwa. Shi kuma Sadiq ya san cewa ba abin arziki ba ne ke tafe da shi. Ƙarasowa ya yi kusa da su. Sadiq ya miƙa masa hannu don su gaisa, amma ko kallon inda yake bai yi ba, ya kalli Baby, "Ke, je ki dafa min noodle, no, I mean ki soya min dankali." Waje ta yo da idanuwanta alamar mamaki. "Yaya, ba za ki tafi ko sai na ɓalla ki?" Da sauri ta tashi ta bar wajen. Sadiq kam kaman ya ɗora hannu bisa kai don baƙin ciki. Yana ganin ta bar wajen, shi ma ya juya da niyyar barin wajen, yana tafiya irin na isa. "Ai wannan aikin banza ne. Ko ka hana ta zama da ni, ba za ka hana ta video call da ni ba. Sannan ina tabbatar maka cewa ba za ka taɓa samun kyawawan kalaman da take yi mini ba." Aslam juyowa ya yi, bakin shi ɗauke da murmushi rainin hankali. "Ai sai dai ku ƙare a video call, cause ina tabbatar maka ba za ka ƙara zama da ita a gidan nan ba. Kuma wayan anshe ta zan yi, sai mu ga ta video call." Yana kaiwa nan ya juya zai tafi. Sadiq ya sake cewa, "Ai sai yanzu na san cewa baka iya neman soyayyar mace ba ta hanyar gaskiya ba, sai ta hanyar nuna isa. Na nuna isan kuma in kana iyawa ka hana. Ai abin da baka sani ba, Baby tun tana shekara 14 na mallake ta." "Ka mallake ta kamar ya?" Wani irin shu'umin murmushi Aslam yayi. "Ƙwaƙwalwanka ya baka amsa." Shiru Sadiq yayi yana tunanin maganar Aslam. To ka mallake ta a matsayin ƙanwa, ni kuma na mallake ta a matsayin masoyiya. Taɓa baki Aslam yayi, "Wannan kuma matsalar ka ne, not my business." Bai ƙara cewa komai ba ya wuce. Baby tana shiga cikin falo ta fashe da kuka. Momi da ke kallo ta juya ta kalle ta. "Honey, me ke damun ki?" Baby da gudu ta faɗa jikin Momi tana cewa, "Momi, yaya ne ya ce in soya mashi dankali." Ɗan murmushi Momi ta yi, cause ta san kishi ne ke damun ɗanta. "To ki yi haƙuri ki gaya wa masu aiki su koya maki mana." Ɗagowa Baby ta yi tana kallon Momi. "Momi, ni ban iya ba, kuma yaya Sadiq yana jira na, ko in gaya wa masu aiki su soya mashi?"
Momi goge mata hawaye ta yi, "Ai in kika yi haka Sadiq zai ga kamar baki respecting yayanki ba. Shi kuma yayanki zai yi fushi cause ya sa ki aiki, ke kuma kin sa wasu." Baby ƙara faɗawa jikin Momi tana ta yi tana kuka. Wayanta ne ya fara ringing, ta san Sadiq ne cause tone ɗin shi. Picking ta yi. Ya sanar da ita zai tafi. Da sauri ta katse wayan tare da miƙewa. "Momi, bari in yi mashi sallama, ya ce zai tafi." Ta faɗa tana goge hawayenta da ɗan kwalinta. "Okay, ki sauri kar yayanki ya yi maki faɗa." Taɓa baki ta yi sannan ta fita. Aslam hango ta yayi ta fito, ƙafa yayi tare da miƙewa. Fita yayi hannunsa riƙe da belt. Tana ganin sa ta miƙe ta ɓoye bayan Sadiq. A fusace Aslam ya ce, "Ina dankalin da na ce ki soya min?" Jikinta na rawa ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri." "Sallama don uwarki, ina aikin da na sa ki? Raina ni kika yi ko? Bari in koya miki respect." Nufarsa yayi, ko kallon Sadiq bai yi ba ya ɗaga belt ɗin cikin hanzari. Sadiq ya riƙe mashi hannu. Ita kuma Baby ta bar wajen da gudu. Fisgen belt ɗin yayi daga hannun Sadiq ya bi bayanta. "Haba Aslam, I am disappointed in you." Juyawa yayi a fusace yana cewa, "Who appoint you in the first?" Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke da ya ga Baby ta shige cikin. "Please Aslam, kar ka bari mace ta lalata mana friendship ɗinmu. Ka san da friendship da gaya maka ka rabu da Baby. Ka san da friendship da gaya maka da ka rabu da Baby, ka ƙi jin magana ta. I love her." Murmushin takaici Aslam ya yi before saying, "Kar ka je ka nemi matan aure. Ka tsaya ɓata wa kanka lokaci, cause I'm assuring you ba zai taɓa faruwa ba." Ɗan matsawa kusa da shi Sadiq ya yi, "Wallahi saboda Baby na bijirewa iyayena. Da tuntuna na yi aure, amma son Baby ya hana ni kallon kowace mace. I have started loving her for the past 5 years." Taɓa baki Aslam ya yi, "Ni I have loved her tun tana jaririya, so you better go and look for a wife anywhere. But Baby can marry you, please." Aslam bai saurare shi ba ya shige falon su Momi. Jiki ba ƙwari ya shige motar sai bar gidan. Aslam yana shiga falo yayi saurin wurgar da belt ɗin hannunsa saboda kada Momi ta gan shi. Direct kitchen ya nufa, ya ga Baby zaune ƙasan tile tana kuka, ga bowl ɗin dankali da peeler a gabanta. Sai wata 'yar aiki tana nuna mata yadda ake peeling ɗin dankali, amma ko kallonta bata yi, sai kuka kawai take. "Ke, tashi, na fasa cin dankalin." Jikinta na rawa ta miƙe za ta fita. Daidai bakin ƙofar kicin ɗin ta zo wucewa, amma ba hanya saboda ya tare hanya. Tsayawa ta yi kuma bata iya ce mashi ya matsa. Shi kuma sai kallon yadda idanuwanta suka yi ja yake. A rayuwarsa ba shi da abin da ke baƙanta masa rai kamar ya ga Baby na kuka. Amma ya lura in ya bi ta a hankali ba zai cimma burinsa ba. Amma her tears hurt him. Hannu ya sa da niyyar goge mata hawayen, amma da sauri ta ɗauke kanta tare da cire ɗankwalin kanta tana goge hawayen. Fuskanta ɗaure, kanta ƙasa tana goge hawayen, wasu suna fitowa, shi kuma sai kallon ta yake. Suna tsaye haka wayanta ya fara ringing. Tone ɗin ya sa ta ganewa Sadiq ne, hakan ya sa bata ɗauka ba. Aslam na kallon ta, "Ba ke ake kira ba?" Bata ce komai ba, wayan sai ringing yake. "Pick the call." Ya yi commanding ɗinta. Amsa kiran ta yi tana ɗan komawa baya don kada Aslam ya ji abin da za su faɗa, amma sai ya yi mata wani irin kallo da ke nufin don't move an inch. Tana cikin kuka ta kafa wayan a kunnenta a daidai lokacin da Sadiq ke cewa, "Angel." Ta amsa ba, sai ɗan sautin kukanta kawai ke tashi. Shi kuma ya yi folding hannuwansa yana jin abin da Sadiq ke cewa, "Angel, please stop crying. It break my heart to hear you cry." Baby bata ce komai ba sai ƙara sautin kukanta da ta yi. Sadiq ya ci gaba da cewa, "Angel, na lura yayanki yana baƙin cikin tarayyar mu. So na yanke shawarar in na je gida zan yi wa Abba magana ya zo wurin Daddy a yi maganar kawai, tunda dama abin da ya tsaida mu shine SSCE ɗinki, in ya so in admission ɗinki ya fito." Kishi bai bar Aslam ya gama jin maganar Sadiq ba ya ƙwace wayan tare da kashe wayan gaba ɗaya. Sabon kuka Baby ta fara tana dirdirza ƙafafunta da tana cewa, "Ni dai ka bani wayata, wallahi ka bani wayata." "Ba zan ba da ba. Ki ƙwata in kina iyawa."
Tsalle ta fara yi tana kuka kamar wata 'yar yarinya. Abin sai ya bawa Aslam dariya. "Kina son in baki wayarki?" Ya tambaye ta. Da sauri ta ɗaga mashi kai. Duƙar da kanshi kusa da ita yayi, sannan ya ce, "Ki zo ɗaki na ki karɓa, sai in ƙara koya maki abubuwan da ban koya maki wancan lokacin ba," ya faɗa cikin raɗa. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle sa, suka yi ido huɗu, sai ya kanne mata ido ɗaya ya bar wajen. Da gudu ta yi wajen Momi, ita kuma Momi ta yi saurin kau da kanta, cause tun da Aslam ya shigo take kallon su. Addu'ar ta shine Allah ya sa su yi ta rigima har Allah ya sa su daidaita kansu, don bata da burin da ya wuce Aslam ya auri Baby. Tana zuwa gaban Momi ta kwanta ƙasa, sai rolling take tana kuka. "Momi, ki gaya wa Yaya ya bani wayata. Sai na gaya wa Dad in ya dawo." Dariya Momi ta yi don ganin yadda ta kwanta ƙasa. Shi ma Aslam da ke tsaye bakin ƙofar falo dariya yake. "Wai yaushe wannan yarinyar za ta girma?" ya tambayi kansa yana dariya. Momi juyawa ta yi ta kalle shi tare da hararsa. Da sauri ya bar wajen. Momi daga baya Momi ɗaga Baby ta yi tana rarrashinta. "Sorry Habibti, zan saya maki sabuwar waya." Cikin kuka ta ce, "Ni wallahi tawa nake so, bana son sabuwa. Ni dai ki gaya mashi ya bani wayata." Ai kin ga bai kamata a ce na shiga tsakaninki da yayanki ba. Ki bari anjima in ya shigo ki kwantar da hankali ki roƙe shi, zai baki wayarki. "Ni dai Momi ba zan roƙe shi ba in ba za ki yi mishi magana ba. Idan Daddy ya dawo zan gaya mashi ya amsar min." Bata ƙara tsayawa falon ba, ɗakinta ta koma tana kuka, tana tunanin tunda Aslam ya dawo yake takura mata, kuma da alamar Momi tana goyon bayansa. Aslam na komawa side ɗinsa maganar Sadiq ya dawo masa. Ai kam in Dad ya amince da maganar auren Sadiq da Baby without considering me, to ya kashe ni. Ya Allah, ka zaɓar mana abin da ya fi alkhairi. Ya Allah, ka tausaya wa rayuwata, ka zaɓa mani Baby a matsayin matata. Wayanta ya buɗe ya fara kallon pictures ɗinta. Murmushi ne kwance kan fuskar ta, amma abin takaici shine kusan 40% na pictures ɗin tare suke da Sadiq. Sadiq na komawa gida ya sanar da abbansa yana so su je gidan su Baby a yi maganar aurensa. Abbansa tambayarsa ya yi ko Baby ta ce ya turo, ya amsa masa da eh. Daɗi sosai abbansa ya ji, nan take ya kira Daddyn Aslam ya sanar da shi za su zo. Daddyn Aslam ya ce mashi yana Abuja, amma in ya dawo daga Abuja zai kira sa. Nan suka yi sallama. Sadiq ya ji daɗi sosai, cause a gabansa aka yi wayan. Daddyn kiran Momi yayi ya sanar da ita yadda suka yi da abban Sadiq. Duk jikin Momi yayi sanyi. "Yanzu zaka yarda Sadiq ya auri Baby kenan?" "Yes, of course. Alhaji, wallahi wannan abin zagi zai jawo mana a gari. Yarinyar da har ta haihu za mu bawa saurayi ita, me za su kira mu? Aslam yana son ta, sai a ce ba za ka yi masa aure ba, tunda ready shi ya wulaƙanta mata rayuwa. Gaskiya ka ƙara duba wannan al'amarin." Shiru Daddy yayi bai ce komai ba har sai da Momi ta kai aya. "Wannan maganar ba ta waya ba ce, so let us have this discussion when I get back." Nan suka yi wata hirar rayuwa, sannan suka yi sallama. Yanzu sati ɗaya da yi hakan Daddy bai dawo ba, shi kuma Sadiq bai sake dawowa gidan ba, duk da ba su waya da Babyn, amma ya haƙura har sai Daddy ya dawo sun ajiye magana. Ɓangaren Aslam kam kullum cikin kallon pictures ɗin cikin wayar Baby yake. Baby ta yi kukan rashin wayarta har ta gaji. Yau Momi ta same shi side ɗinsa ta ce ya bata wayan Baby, amma sai ya yi mata ƙarya ya ce wayan faɗuwa ya yi, yana wurin gyara, anjima zai amso ta. Momi na tafiya ya ɗauki makullin motarsa ya tafi cikin gari ya sayi sabuwar SIM card ya saka cikin wayan Baby. Yana dawowa ya kai wa Momi wayan, ya kuma shaida mata sabuwar SIM ya saka mata, sannan ya wuce ɗakinsa. Tunanin yanda zai samu Baby ta ƙarasa maganar da ta fara gaya masa yake. Gashi yana tsoron zuwa ɗakinta, don yanzu Baba Asma'u ce kusa da ɗakinta, kuma duk motsin da za a yi a ɗakin sai ta ji. Na kwanaki kuma lokacin Baba Asma'u ta yi tafiya, amma yanzu ta dawo. Tunani kawai yake. Few seconds later sai ya saki wani shu'umin murmushi. Ko me ya tuna oho. Cikin sauri ya miƙe ya ɗauki car keys ɗinsa ya fita. A gaban wani chemist ya tsaya, bayan ya yi parking ya shiga ciki. Nan ya sanar da wani mai wurin maganin Nan ya sanar da mai wurin maganin bacci yake buƙata. Mai kemis ya tambaye shi na babba ko na yara. Aslam ya ce na babba. Nan aka bashi ya biya ya ƙara gaba. Daidai wani supermarket ya tsaya ya sayi Chivita drinks kala-kala, sannan ya koma gida. Suna wurin dinner yake tambayan mom ko Baba Asma'u tana nan kuwa, don ya kwana biyu bai ganta ba. Mommy ta amsa mashi da ta yi tafiya amma ta dawo. Ƙara wayan cewa yayi ya ce har yanzu ɗakin ta na gurin masu aiki ko, don ina son in je mu gaisa da ita. A'a, ɗakin ta na upstairs kusa da na baby. Mommy ta amsa mashi okay kawai ya ce. Suna gama dinner ya wuce side ɗin shi, ya ɗauki ɗaya daga cikin drinks ɗin ya ɗan zuba maganin ciki. Shaking ɗin drink ɗin yayi sannan ya maida ta. Masallaci ya tafi, bai dawo ba sai wajen ƙarfe 8:30. Yana zuwa ya ɗauki ledar drinks ɗin ya wuce side ɗin su mommy. A lokacin falon ba kowa, direct upstairs ya nufa. Ƙofar ɗakin Baba Asma'u ya ƙwanƙwasa, ta yi mashi izinin shiga. Mamaki ne kwance kan fuskan Baba Asma'u da ke zaune kan praying mat. "Saurayina, yau kai ne a ɗakina? Ko dai mutuwa zan yi?" Dariya ya yi sannan ya zauna kan kujera. "Haba budurwar, me yasa kika faɗi haka? Ai gani nai tun da ka dawo daga ƙasan Turawa ka mance, tun da ƙila ka samu sabuwar budurwa ka yada ni." Ta faɗa tare da ɗan murmushi akan fuskarta. "Haba, wace budurwa bayan ki? Ai yanzu gashi na zo zance. Me kika ajiye mani?" "Bani da komai sai fura." Dariya yayi, "Kam Allah ya sauwaƙe in sha fura, ciki na ya kumbura. Tunda baki ajiye min komai ba, ni gashi na yi maki shopping." Ya ajiye ledar a gabanta. Baba Asma'u baki ta washe, shi kuma ya miƙe ya ɗauki kofi daga kan bedside fridge ɗin ta yana cewa, Kuma ni da kaina zan zuba maki ki sha don ki yarda ba wata sai ke." "Kai saurayina, da gaske kake?" "Sosai ma kuwa." Bayan ya ɗauki kofin ya buɗe ledan, ya ɗauki wanda ya saka magani ya cika kofin dam da shi sannan ya miƙa mata. "Ai wannan yayi min yawa, ba a yi wa saurayi gardama don kar in fasa auren." Dariya suka yi gaba ɗayansu sannan ta amsa. Duk wanda zai ga yadda Aslam ke yi sai ya rantse abin arziki ne. Tana sha suna hira, duk haushi ya ishi Aslam don shi bai ƙi a ce bacci ya ɗauke ta nan take ba. Sai da ta sha rabi ta kalle shi, "Saurayi, ya ishe ni." Tamke fuska Aslam yayi, "Haba budurwar, ki ƙoƙarta ki shanye mana." Ba musu ta kafa kai, bata gama sha ba ta fara lumshe idanuwa. Murmushi yayi ya miƙe ya amshi sauran na hannunta tare da ɗauke na cikin kwalin ya je ya zuba shi cikin sink ɗin bathroom ɗinta. Kafin ya fito har ta rarrafa ta kwanta kan gado. Dariya ne ya kubce mashi da ya ji yanda take snoring. Sauran juice ɗin na cikin leda ya ajiye mata cikin fridge ɗinta. Dawowa ya yi gaban gadonta, "Budurwa, sleep night, I have some interrogation to do." Yana kaiwa nan ya bar ɗakin. Ɓangaren baby kam suna gama dinner mom ta bata wayanta, da murna ta koma ɗakinta. Amma abin haushi sai ta ga ba sim ɗinta ba ne. Wurgar da wayan ta yi sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta shafa Yaba Skin Clinic ɗinta sannan ta saka kayan baccinta ta kwanta. Bata daɗe ba bacci yayi gaba da ita. A hankali Aslam ya buɗe ƙofar ya shiga ya maida ya kulle. Kallon ta yayi, murmushi ya saki sannan ya matsa kusa da ita ya zauna kan gadon. Kallon face ɗinta yayi, then boob ɗinta. Ji yayi jikinsa ya fara amsawa, da sauri ya ɗaga hannuwa ya falla wa cinyanta bugu. Ai kam a gigice ta farka. Ƙara gigicewa ta yi da ta gaisa. Da gudu ta so miƙewa amma ya maida ta inda take da ƙarfi. Ihu ta buɗe baki za ta yi. "Wallahi one word from you na lahira sai ya fi ki jin daɗi, kina ji na?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. "Allah sarki baby, kin ga ta kanki." Hannuwanta biyu kan bakinta, shi kuma sai kallon boob ɗinta yake. Nan take yanayin shi ya canza, ita kuma tana ganin haka cause already ta san yanda yake komawa if he's horny. Nan ta fara yarfa hannuwa tana kuka, "Don Allah yayi, kayi haƙuri, please kayi haƙuri." Da ƙyar ya ɗaga idonsa daga kan ƙirjinta ya kalle ta da jajayen idanuwansa. "Ki min shiru with your dirty lips. Wato kin riga kin san ni ko?" Bata ce komai ba sai kuka kawai take. "Now ki saurare ni." Da sauri ta goge hawayenta amma hakan bai hana wasu zubowa ba. "Maganar da kika fara gaya min ranar nan kafin mommy ta gatse ki nake son ki ida min ita yanzun nan." Yanda yake magana kasancewan sai a hankali. "Wani magana ne? Ni abokin wasan ki ne?" Da sauri ta girgiza mashi kai.
Yayi, na mance. Kallon ta yayi, ita ma ta kalle sa, amma ta yi saurin kau da kanta. Maganar Sultan. Nan gabanta ya fara faɗuwa. Wallahi yayi, na bar dukansa. Na ji, amma yanzu finish your statement. Ai ban ce komai ba ko? Bari in ci ubanki zaki tuna. Nan ya fara cire belt ɗinsa. Wallahi zan gaya maka, don Allah kar ka dake ni, please. Bai saurare ta ba ya ida cire belt ɗin yayi folding ɗinta. Ina jin ki and kar ki ɓata min lokaci. Nan ta fara kuka sosai tana cewa yaya Sultan ɗan, tana cewa yaya Sultan ɗan, sai kuma kuka ya ci ƙarfinta. Ba za ki faɗa min ba? Ya daka mata tsawa. Da sauri ta ce, Sultan ɗanka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sultan ɗanka ne, shi yasa na tsane shi. Nan take Aslam ya saki belt ɗin, duk sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Kina nufin ke kika haifi Sultan? Cikin kuka ta ɗaga mashi kai. Zama yayi ya haɗa kansa da gwiwansa. Wasu zafafan hawaye at the same time suna zubo masa, yana murmusawa. Ya fi 20 minutes haka, ita kuma baby sai kuka take kamar yau yayi mata cikin. So Sultan is my son, I never thought of that. Bata ce komai ba sai kuka kawai take. Juyawa yayi ya kalle ta. Aisha, I'm sorry, na wulaƙanta miki rayuwa da yawa, amma bai kamata ki zalunci ɗan da bai san hawa ba bai kuma san sauka ba. In so kike ki huce, to ki huce kaina, but not Sultan. I have promised mom ba zan ƙara taɓa shi ba. Ta ce lokacin da take goge hawayenta. Baby, I'm sorry, please marry me. Da sauri ta girgiza kanta. But why? Na san ki ƴa mace, na yi miki ciki kuma kin haifa mani ɗa. Don't you think I'm the perfect man for you? Ƙara girgiza mashi kai ta yi tana kuka. Ɗan matsawa yayi kusa da ita, ta yi saurin matsawa baya. Baby, na san tamkar dodo kika maida ni, amma ina tabbatar maki babu namijin da zai aure ki ya mutunta ki ba kamar Sadiq, so please my love, marry me. Cikin kuka ta ce, yaya, na gwammace in auri Sadiq ya wulaƙanta ni da in aure ka. Wani haushin kalamanta suka bashi. Why? Ya daka mata tsawa ya ci gaba da cewa, uban me Sadiq ya fi ni? Kina ganin Sadiq ba zai yi miki fiye da abin da na yi miki ba? Ita ma a tsawace ta ce, Sadiq is not an abuser, Sadiq is not a molester, Sadiq ba zai taɓa yi min fyaɗe ba, Sadiq ba mazina. Bata gama magana ba ya ɗauke ta da wani wawan mari. Har kin isa ki kira ni da mazinaci? Dan uban waye na yi zinan in ba dan ke ba? Ai you love it baby. Riƙe cheek ɗinta tayi tana kuka. Wallahi ba zan aure ka ba. Da in aure ka gwara na auri kare. Wani mahaukacin mari ya ƙara mata. Wani irin razanannen ihu ta saki. Cause na biyun ya fi na farkon zafi. Shi ma sai da ya mare ta ya lura bai yi daidai ba, amma haka bai nuna a idonsa ba. Nuna ta da yatsa yayi. Wannan ya zama kashi na farko da na ƙarshe da zaki buɗe baki ki zage ni. Idanuwa ta ƙwalo waje tana yi mishi kallon banza. Shi kansa abin ya bashi mamaki, ko sai yanzu ya san cewa baby tana da tsiwa. A tsawace ta ce, an zage ka ɗin, uban waye kai? Ƙara marin ta yi, amma wannan karon marin bai hana ta ci gaba da abin da yake cewa ba. Don tamkar ya ƴar ƙwaya haka ta koma, har tsoro ta fara bashi. Allah ya isa azzalumi ɗan iska. Allah ya isa azzalumi ɗan iska, kuma wallahi sai na auri Sadiq dan ya fi ka komai. Ka san da sani dukan da ka yi mini Sultan ka jawa, don wallahi sai na rama a jikinsa, ko da kuwa hakan zai kawo ƙarshen zamana gidan ubanka. Ai kam kunnenta biyu ya riƙe da hannuwansa yana jan su. Da ke da bazawara duk ɗaya ne a gurina, kuma Sadiq da kike ikirari da shi zan gaya mishi I have sexual intercourse with you and you are the mother of Sultan, sai muga in zai ƙara kula ki. One last thing, kika kuskura kika taɓa Sultan, wallahi wanda ya accident sai ya fi ki lafiya. Duk da kunnuwanta suna yi mata ciwo kuma hawaye na zuba idonta, hakan bai hana ta taɓe mashi baki ba. To kafin ka gaya mashi, ni da kaina zan faɗa masa. Ko ya fasa aure na, ko ya fasa aure na, na gwammace in mutu bani da miji da in aure Rafi. Don confirm yanda ka yi mani sai an yi wa 'ya'yanka. Murɗe kunnuwanta yayi ƙarfin da ƙarfi har sai da ta saki wa ihun azaba tare da riƙe mashi wrist da hannuwanta.
Fatan da kike yi min ne ki tabbatar da yaran ki za a yi wa fyaɗe, cause baki da miji sai ni, kuma ina auren ki zan sami budurwa cikin leda in aura. We shall see, ta ce mashi. Then we shall see, don ban ƙara roƙon ki. Ya wullar da kanta saman gado, ya miƙe tare da niyyar tafiya da ta ɗauki belt ɗin shi da ya manta ta wulla masa da ƙarfi. Ka ɗauke min banzan belt ɗinka daga ɗakina. Ya ji zafin belt ɗin sosai. Wayan shi ƙarfin ya buga, juyowa yayi a fusace ya haye gadon, kanta ya hau tare da riƙe mata hannuwa biyu cikin hannun shi. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta, duk face ɗinta ya canza saboda mari. Ƙoƙarin ture shi take amma ko gezau. Ni ka tashi daga kaina, monster kawai. Kallon bakin ta yayi few seconds before saying, "Bakin ki is so sweet. Au, na manta ban gaya maki ba, you are so sweet in bed, Maman Sultan." Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar ɗakin, ta bi bayan shi da filo. Wani irin kukan takaici da na baƙin ciki ta fara yi. Aslam kan kawai jira yake gari ya waye mom ta ci uwar shi. Washe gari Baba Asma'u bata tashi ba sai ƙarfe 8. Tana idar da sallar asubahi side ɗin Aslam ta nufa ta ƙwalla ta ƙwanƙwasa. Bayan ya bata izinin shiga suka gaisa, sannan take ce mashi, "Amma saurayina, wannan lemon da ka kawo min yayi min daɗi. Don rabon da in yi bacci irin na yau har na mance." Dariya ya saki har da riƙe ciki. "Wato yau kin sha bacci kenan?" "Sosai ma. Ka sake siyo min irinsa." Dariya ya ƙara yi. "Zan siya maki sai buƙatar hakan ya tashi," ya faɗa cikin ransa. Around ƙarfe 9 duka suka hallara a dining, amma banda Baby. Tsaya jiranta suka yi. Aslam na ɗan tsoron abin da zai faru. Mom har ta miƙe za ta je kiranta, sai gata ta sauko sanye da legging da ɗan ƙaramin half vest. Fuskar ta ya ɗan kumbura, ta sha mur kamar wacce aka yi ma albishir da mutuwa. Kallon fuskar ta Mommy tayi, "Subhanallahi, baby, what happened to your face?" Aslam jira kawai yake ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Sai ya ji ta ce, "Mommy, na kwana da wani shegen ciwon kai. Kisan ciwon kai da naci, gashi ba shi da farin jini. Gashi shi ba farin jini ba. Ba shi da mai so sai dai nacin tsiya." Kallon ta Mommy ta tsaya yi, shi kuma Aslam abin haushi ya bashi, wato shine ciwon kan. "Kin sha magani?" Mom ta tambaye ta. "Eh, kin san ciwon kan banza will not bring me down." Sultan da ke zaune kusa da Mommy ya kalle ta. "Aunty Baby, sorry." Wani irin mugun kallo ta sakar masa tana cewa, "Dalla yi min shiru da bakinka kamar na mayu. Ke me ke damun ki? Daga sannu sai ki kama zagin sa." Mommy ta daka mata tsawa. Shi kam Aslam shiru yayi, amma ya cika yayi fam don ya san shi Baby ke zagi. Cause shi da Sultan ba su da maraba. "Ki ce mashi ya bar yi min magana. Allah ya ishe ki." Still Baby kallon Sultan take da wani disgusting look a fuskar ta, sai ta ce, "Shege." Ai kam nan Aslam ya miƙe ya kama gashin kanta cikin mugunta, "Me kika kira shi?" Shiru tayi bata ce komai ba. Ƙara riƙe kan yayi sosai. "Ki sakar mata gashi kafin in miƙe," Mommy ta bashi umarni, amma kaman ba da shi ake magana ba. Ƙara damƙan gashin yayi. "Ba za ki faɗi abin da kika kira shi ba kafin in cire maki kai ba?" Kuka ta fara yi. Mom miƙewa tayi a fusace, tana dab da zuwa kusa da su ya saki kanta tare da tura ta kanta. Tura ta nan ta faɗi daga kan kujera tana cewa, "Mugu, azzalumi, kuma na ce mashi shegen." Nan ya ƙara fusata yayi kanta. Duk yanda Mommy ta so ta riƙe shi kasawa tayi. Wani irin ƙwallo yayi da ita. Salati Mommy ta fara, "Subhanallahi, kashe ta zaka yi?" Da sauri ta fara dukan bayan shi. Ita kan Baby banda kuka babu abin da take, tana cewa, "Wallahi yau bar maka gidanku zan yi, ai ba matsiyaciya bace ni." Shi ko dukan da Mommy take mashi baya ji, sai huci kawai yake. "Uban waye shege?" A fusace tace, "Sultan, in ba shege ba waye shi?" Ƙafa ya ɗaga zai ƙara ƙwallo da ita, Mommy ta wurge shi. Ta wurga shi baya, amma still tahowa yayi da gudu. Baba Asma'u ta riƙe shi. Shi ma Sultan riƙe ƙafarsa yayi yana kuka. Mommy kam riƙe Baby da ke ƙoƙarin miƙewa tayi, tana kama miƙewa ta ƙara faɗuwa ƙasa. Dan Mommy ita ma ta fashe da kuka. "Shikenan, ka illata min ɗiya, wallahi kayi addu'a kar wani abu ya same ta.
Ƙara miƙewa ta yi da ƙyar ta kalle shi face to face tana yi mishi wani irin kallon banza. Ƙwace kansa yayi daga riƙon da Baba Asma'u ta yi mashi yayi kanta. Sultan ne ya ƙara fashewa da kuka yana cewa, "Uncle, please stop beating my aunty." Nan jikin Aslam yayi sanyi, amma Baby wani irin dirty look ta watsa wa Sultan. "Waye antinka? You sliming son of a bastard." Kawu Mommy ta ɗauke ta da mari, amma still Aslam ƙoƙarin zuwa wurin ta yake. Nan Mommy ta juya a fusace, "Leave this place now." Kaman ba zai tafi ba Baba Asma'u ta riƙe shi tana cewa, "Haba ɗan nan, ai in ka biye bakin mata sai ka kashe su. Haƙuri ake yi. Ka koyi yin haƙuri." Bai ce komai ba ya bar falon. Ita kuma Baby upstairs ta hau, hannunta riƙe da inda Mommy ta mare ta, cause ita ma yau ne rana ta farko da Mommy ta taɓa ta. Mommy side ɗinta ta koma sannan ta tuna da Sultan. Komawa ta yi ta tarar da shi a falo, har lokacin bai bar kuka ba. Kan dining ta zauna da shi ta haɗa mashi tea, amma abin mamaki ƙin sha yayi, sai kuka kawai yake. Aslam na fita side ɗinsa yayi ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan. Tuƙi kawai yake ba tare da ya san inda za shi ba. Ya fi awa ɗaya yana tuƙi sannan ya samu gefen titi yayi parking, kanshi ya ɗora kan steering ɗin mota yana mai tsanan kanshi, don shi a rayuwa babu abin da ya tsana kamar maza masu dukan mata, amma Baby is bringing out the monster in him. Shi kansa bai san yana da hot temper ba sai yanzu. "Baby, I'm sorry for hurting you over and over again." Shiru yayi for a moment sannan ya sake cewa, "Ko da yake bakinki ke ja maki, gwara na koya maki respect. Kar ki yi tunanin tunda wani abu ya shiga tsakaninmu zai ɗaga maki." Haka shi kaɗai ya dinga surutu kamar wani sabon shigan mahaukaci. Bayan kamar 2 hours ya je ya sayi pizza da soft drink. Sharaɗa ya tafi, cause har yanzu makullan gida na ɓoye a inda ya ɓoye su. Yana zuwa ya ɗauki makullan ya buɗe ko ina yayi kora, haka yasa ya gyara daidai inda ya san zai buƙata ya zauna. Tun da safe har ƙarfe 4 Baby bata ci komai ba, sai kuka take. Still abincin lunch da aka ajiye a dining yana nan babu wanda ya ci, haka yasa Mommy ta tafi ɗakin Baby. Kwance ta same ta ta tada ta tana ajiyar zuciya saboda tsabagen kuka, duk idonta ya kumbura. Lallashinta Mommy ta fara yi tana kuma bata shawaran kar ta sake irin wayannan munanan kalaman. Sabon kuka ta fara tana yi wa Mommy magiyan sai ta koma Ingila. Da ƙyar Mommy ta shawo kanta ta haƙura. Mommy tambayan ta tayi ko da wurin da ke yi mata ciwo, ta ce a'a. Mommy sawa tayi aka kai mata abinci. Aslam bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha. Yayi parking ya nufi side ɗin Mommy. Yana shiga falo ya ga ba kowa sai ya tafi side ɗinta. Yana shiga falon ta yayi sallama, ta ji shiru, haka ya shaida masa tana bedroom ɗinta. Sallama ya sake yi kafin ya shiga bedroom. Mommy da ke zaune tana karanta wa Sultan bedtime story ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Kusa da ita ya je ya zauna. "Mommy, kiyi haƙuri, ba zan ƙara ba." Mommy bata kalle shi ba balle ta ce uffam. Komawa ƙasa yayi tare da yin kneeling, at the same time yana riƙe da kunnuwansa. "Mommy na, don Allah ki yafe mani. Wallahi haushi ta bani, amma I promise zan dinga kai zuciyata nesa." A hankali Mommy ta juyo ta kalle shi. "Dama haka hankalinka yake? Shine zaka ce a aura maka Baby? Salon ka je ka kashe 'yar mutane ka bar mu da Allah. Da Allah yayi abun gaskiya gwara ta auri Sadiq, duk yanda zai wulaƙanta ta na tabbata